أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na magunguna a musulunci, wanda cibiyar magunguna ta Silsilatu Shifa Islamic Herbalist take ɗaukar nauyin kawo muku a wannan tasha tamu ta YouTube mai suna Sheikh Habib TV. Insha Allah, abin da za a yi magana, za mu yi magana a kai da ikon Allah shine magani ga mata, maganin ainihin rashin sha'awa ga mace, ko kuma abin da shafi buɗewan gaba na mace, ko rashin gamsuwa na mace lokacin jima'i da mijinta. Wanda take fama da waɗannan matsaloli na abin da shafi rashin sha'awa ko bushewa, bi ma'ana rashin ni'ima kenan, ko kuma rashin samun gamsuwa idan miji na saduwa da ita bata jin komai na nishaɗi ko jin daɗi. Abin da za a samu a yi amfani da shi don magance wannan matsala da ikon Allah, na farko shine za a samo kabewa. In aka samo kabewa sai a dafa ta. In aka dafa sai a tsame, in aka tsame sai a jajjaga ta, bi ma'ana a yi blinding ɗinta, a markaɗe ta. In aka markaɗe ta sai a zuba madara ko nono da zuma mai kyau sai a ringa sha. Wannan yana da tasiri sosai wajen ainihin dawo mata da ingantacciyar sha'awa da saukar mata da ni'ima da samar da gamsuwa lokacin saduwa da ikon Allah. Sa'an nan akwai matan da suke fama da matsala na fitar farin ruwa ko wari daga gaba ko cushewar mara da kuma ƙarancin ni'ima. Waɗanda suke fama da waɗannan matsaloli su ma abin da za su nema don magance wannan matsala, na farko za a sami ainihin zogale. In aka dafa shi ya dahu sosai sai a murje shi, bi ma'ana shi ma a yi blinding ɗinsa, a markaɗe shi, a tace ruwansa. In aka tace ruwansa a yi juice da shi tana sha, yana da tasiri sosai wajen magance matsala na fitar farin ruwa wanda yana da wari. Wannan fitar ruwan da yake fita daga gabanta yana da wari. So wannan juice na ainihin zogale, ganyen zogale, in an dafa shi a murje ruwansa a tace a yi juice ɗinsa, yana magance fitar farin ruwa mai wari a gaban mace ko cushewar mara. Sannan kuma yana saukar da ni'ima ga mace cikin ƙanƙanin lokaci da ikon Allah. Sai haɗi na uku, wanda take fama da ainihin matsala na ƙarancin ni'ima, bi ma'ana ƙarancin laima a tare da ita na sha'awa, da kuma abin da shafi matsaloli na sanyi, wanda take fama da matsaloli na sanyin mara. Insha Allah abin da za ta nema ta yi amfani da shi don magance wannan matsala da amincewar Allah, na farko za a samo farar albasa. In aka samo farar albasa sai a samo kanumfari. In aka samo kanumfari sai a samo zanjabil, shine ɗanyen citta. In aka samo ɗanyen citta sai kuma a samo malmo. In aka samo malmo sai kuma a samo barkono. In aka samo barkono sai kuma abu na ƙarshe shine sai a samo raihatul hubbi. In aka samo raihatul hubbi sai a haɗa su, a dake su guri guda, a yi yaji da su, ana sawa a abinci ana ci. Yana da tasiri sosai wajen magance waɗannan matsaloli da muka ambata da ikon Allah. Kar ku manta, kar ku yi ƙasa a gwiwa.